Assalamu alaikum warahmatullah. So barkanku da zuwa farkon bidiyo game da freelancing. So wannan videos na freelancing ɗin, kamar da na muku alkawari, zan ɗauke ku ne step by step, wato yanda kai ma za ka fara freelancing har zuwa ga yanda za ka yi withdrawing kuɗinka, domin me kai ma ka kasance financially stable. Ina fatan kun gane. Kamar da na muku bayani, freelancing wato harka ne wanda mafi yawan mutane da za ku ga suna da jari, ko kuma mafi yawan mutane da za ku ga suna harkan online suka zo suka samu jari ko makamancin haka, za ga cewa sun fara ne daga freelancing. Sun fara ne, mostly ana fara daga freelancing ne. In ka tara jarin ka, sai ka buɗe wani kasuwanci da zaka ci gaba ka ajiye freelancing. So matuƙar kana buƙatan yanda zaka fara samun kuɗi online, wato yanda dai kai ma zaka amfani da wayanka ka kasance kana samun kuɗi ba tare da ka jira kowa ba, freelancing shine the best thing da zaka fara domin ka tara jari ka buɗe wani kasuwanci, either online ko kuma offline. So duk wanda ke buƙatan ya fara freelancing, wannan bidiyon nashi ne. Tabbatar ya bi bidiyon nan from A to Z, wato ba zai kasance bidiyo ɗaya ba ne, part by part ne. So ka tabbatar ka kalla part 1 har zuwa part na ƙarshe, domin me kai ma ka fara freelancing, ka kasance irin ba ruwanka da wai sai ka jira wani ya yi ma wani abu, ba ruwanka da wai sai ka jira gwamnati ko ta tunanin a dollar ya tashi. Domin me dollar za a riƙa biyan ka, za a riƙa biyan ka in dollars ne kai. In fact, shi yasa za ga masu harkan online ɗin nan, an ce ma dollar ya tashi, su daɗi suke ji ai. Saboda me? Sun san cewa irin in an biya su kalilan dollar, za ga cewa sun convert nashi zuwa naira, suna samun kuɗi ne mai yawa. So matuƙar kai ma kana so ka kasance irin wayannan, to wannan video naka ne. To wannan shine part 1. To a wannan part 1 ɗin za mu yi bayani ne game da wannan freelancing ɗin domin ku san me kuke so ku yi. Ina fatan kuna fahimta. So a taƙaice, menene wannan freelancing da muke so mu fara, ko kuma menene wannan freelancing da muke maganan cewa za mu yi, ko kuma zan koya muku domin ku fara samun kuɗi online? So a takaicen takaitawa dai, freelancing abin da yake nufi kawai shine ka yi aiki online a biya ka ba tare da ka kasance full time worker na mutum ba. Misali yanzu a ce irin wani ɗan America yanzu yana buƙatan logo, sai ka yi mai creating logo ɗin, sai ya biya ka kuɗi in dollars. Kaga ka yi freelancing work kenan. A takaicen takaitawa kenan, kawai abin shine za ka yi ma wani aiki ne domin ya biya ka. Ina fatan kuna fahimta me nake nufi. Yanzu ko ba America kaɗai ba, misali wani na Germany yanzu yana buƙatan ka cire mai background na image. In ka cire mai background na image, shi kuma sai ya biya ka. A taƙaice kenan. To yanzu za ka yi tunanin, a to ina za ka gan shi, a'a ya za ka yi ka same shi? Dukka zan koya muku a wannan videos ɗin. Ina fatan kun gane. To kuma daɗin wannan freelancing work ɗin shine online ne. Da wayanka, kana ɗakinka, kana kwancenka, za ka yi freelancing job. To daɗin freelancing kenan. Ba ruwanka da wai sai ka tashi ƙarfe 6 na safe ka je office, ƙarfe 4 ka dawo office, a ka gaji gabaki ɗaya ma, a zuwa biya ka ƙarshen wata ma a ƙi biyan ka ma ƙila ma. So a taƙaice freelancing kenan, kawai ka yi aiki online a biya ka. Kuma kar ka yi tunanin wai aiki ne mai wahala. Kowane irin skills kake da shi, za ka iya samun job a freelancing website. Kowane irin skills ne. Domin a wannan freelancing course ɗin nan zan koya muku, har da zan nuna muku skills da za ku iya samu kyauta. So a taƙaice kenan, freelancing kawai abin da yake nufi shine ka kasance irin ka yi ma wani aiki online ya biya ka. Kuma ta ya ake biya? Ana biya ne in dollars. Za a biya ka ne in dollars, domin me sai kai converting nashi zuwa country currency naka. To a taƙaice kenan, ina fatan kun gane. So freelancing kuma akwai platform da yawa da zaka iya yi bi, wato ka yi freelancing. Akwai platform da yawa, wato site da yawa na freelancing. But a wannan course ɗin za mu yi amfani da platform ne da ake kira Upwork. Me yasa na ce za mu yi amfani da Upwork? Upwork gaskiya na daɗe ina amfani da shi, kuma yana daga cikin inda ni ma na ɗan making short irin short time da kuɗi a harkan freelancing. Shi yasa za mu yi amfani da wannan Upwork ɗin. In ba haka ba, akwai freelancing website da yawa kamar irin su Fiverr, freelancer.com, People Per Hour, irin akwai su dai da yawa. Ina fatan kun gane. Amma dai za mu yi amfani da wannan Upwork. Ina fatan kun gane me yasa to ni nake tunanin za mu yi amfani da Upwork. A gaskiya Upwork gaskiya is one of the freelancing website inda ake samun client da wuri, kuma high paying clients ne wanda za su biya ka dan cire background na image ka biya ka $20. Ka cire ka dan haɗa image kaza zuwa image kaza, ka ga an biya ka $30. So amfanin Upwork kenan. Shi yasa na ɗauke shi a matsayin wanda za mu yi amfani da domin me mu samu mu fara harkan freelancing. So kar ku manta, game da na gaya muku, step by step ne wannan course ɗin. Wannan shine part 1.
So a takaice kuma, idan har kana harka, kana so ka fara freelancing, tunda za mu koyi freelancing ne yanzu, wani irin jobs ne ko kuma wani irin skills ne ya kamata ce ka koya domin ka fara freelancing jobs ne? To a takaice akwai skills da yawa, kowane skill kake da shi za ka yi harkan freelancing. But wayanda mafi yawan wayanda mutane suke amfani da shi shine irin su graphics designing, irin su social media management, wato irin a baka kamar TikTok ko kuma Instagram ka riƙa posting kullum, ana biyan ka weekly ko kuma monthly ko kuma hourly. Ina fatan kuna ganewa. Ko kuma writing blog post kenan. Mutum na da website sai ce ka riƙa mai posting blogs, yana biyan ka. Duk zan koya muku yadda za ka yi. Kai ko da baka je makaranta ba, zan baka yadda za ka amfani da AI ka riƙa posting blogs ko makamancin haka, ka riƙa harkan freelancing, ko kuma translation. Za ga in kana jin Hausa, za ga freelancing website ne, wani yayi creating littafi yana so ka mai fasara zuwa Hausa, zai biya ka. To shi yasa an ce maka kowane irin knowledge kake da shi, kowane irin skills kake da shi, zaka iya harkan freelancing. In a ce Qur'ani kai ya karantawa, zaka samu wanda za su ce suna so ka koya ma yaran su Qur'ani na wata ɗaya, za su biya ka. To duk a freelancing website ɗin nan ne zaka riƙa samu wa'annan. Zaka iya virtual assistant, zaka iya data entry. Misali, wani na da website, zai ce ko ka riƙa sa mai, ka zo ka yi mai uploading abu a website nashi, ya biya ka. So freelancing kenan. So ko da a ce baka da laptop, zaka yi amfani da wayanka, za ka yi amfani da wayanka. Kuma komai da zan koya muku a nan free ne za ka sami da skills ɗin da kuma yadda za ka fara, komai free ne. Sannan kuma za ka riƙa samun kuɗi cikin ikon Allah. So wani zai tambaya yanzu, menene benefit ko kuma menene mutum zai samu idan ya koyi freelancing ɗin nan? Menene benefit? Irin wani benefit ne za ka samu koyi freelancing? To a taƙaice za ka iya aiki a ko'ina. Kaga benefit na farko kenan. Wato idan kana freelancing jobs, da wayanka za ka riƙa amfani da shi. Kawai abin da kake buƙata, ka samu waya, either Android ko iPhone, sannan ka kasance kana da data, shikenan kawai. Kuma za ka iya aiki a ko'ina. Kana cikin toilet naka za ka riƙa yin freelancing work ɗin. Kana tafiya ne, a ka bar Najeriya ne, za ka iya. Kana hanyar zuwa wani gari ne, za ka iya aikin ka. Ba a ƙayyade ma cewa dole sai kana gida ko kuma a dole sai ka je office. To ko ina za ka iya. In fact, muƙaddara cewa kana Sokoto ne, ko kuma muƙaddara kana Minna yanzu, za ka iya ma wani wanda ke America aiki kuma ya biya ka, ka cire kuɗinka a Nigeria. So kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne. Sannan kuma abu na biyu da za ka samu shine za a riƙa biyan ka ne in dollars. So kaga kai da kake Nigeria, muƙaddara yanzu, ko Niger ko kuma wani African country, kana freelancing, an biya ka, maybe a ce a wata ka samu $100 a freelancing works da kai gabaki ɗaya. Muƙaddara $100 ma ka samu a wata. In fact, muƙaddara ma $50 ka samu a wata, $50 kawai ka samu a wata. So ka samu $50 a wata, an kai converting nashi zuwa misali Nigerian naira yanzu, za ga kana da kusan 80,000 naira. Kuma 80,000 naira ɗin nan fa, kana kwance a ɗakin ka fa, kana irin ba ruwanka da wani wai sai ka je ka buɗe laptop naka, da wayanka za ka riƙa yi. To kaga ba ƙaramin garaɓasa ba ne. Sannan kuma za ka zama ogan kanka ne. In kana harkan freelancing, ba wanda zai zo ya gaya ma magana cewa a dole sai dai ka yi aiki daga ƙarfe 6 zuwa ƙarfe 7, a'a dole sai ka zo office. Kai ne boss na kanka, kai za ka zaɓi lokacin da za ka yi aikin, kai za ka zaɓi wa za ka yi aikin da shi, kai za ka zaɓi nawa kake so a biya ka idan ka yi ma mutum aiki. Domin a freelancing website, misali wani ya zo ya ce ka mai logo, kai za ka ce mai okay, logo ɗin za ka ansa 5,000 ko kuma ka ce za ka ansa $10, sai ku yi negotiating, maybe a ƙarshe logo ɗin ka zo ka mai shi at the rate of $9. So kai za ka zaɓa kuɗin da kake so ka yi charging. Kaga ba wai za a ƙayyade ma cewa a'a a wata za a riƙa biyan ka salary 20,000 naira ko 30,000 naira, sannan wata ya zo har wata ya kusa karewa ma ba biya ka ba ma, a shi gwamnati ba ta biya ba ko makamancin haka. So kana kwanciya a ɗakin ka kana harkan freelancing. Menene kuma zaka samu a harkan freelancing ɗin nan? Zaka samu skills. Domin me? Da skills ne ake freelancing. So zan koya muku skills da ya kamata a ce ku koya domin ku menene, ku fara harkan freelancing. Zaka samu skills, zaka koya harka da AI, zaka koya yadda zaka yi amfani da AI, zaka koya yadda zaka yi communicating da mutanen da ba 'yan Najeriya ba, zaka samu connection da waɗanda ma ba Najeriya suke ba, zaka samu business skills makamancin haka. Ina fatan kuna ganewa. Sannan kuma baka needing connection. Wani zai ce me yasa na kawo wannan? Yes, baka needing connection. Menene nake nufi da wannan? Kaga a Najeriya ne kana da degree naka, kana da masters naka ma, amma kamin ka samu aiki sai da connection.
Ina fatan kuna gane. So a freelancing website baka needing connection, me ka iya ne kawai shine. Ba maganan wai irin a wa ka sani, a'a, ka san a Najeriya ne za a ce ma wa ka sani. So a freelancing website me ka iya ne. So shi yasa ce muku zan koya muku skills da in kun yi amfani da shi shikenan. Abin da kawai kake buƙata shine ka samu skills, ka samu internet connection, wato data, sannan ka samu phone naka ko laptop. Ko phone ko laptop duka za ka yi amfani da su a wannan freelancing website ɗin. Ina fatan kuna gane. So baka needing connection, babu wai sai ka samu dogon kafa, kun gane me nake nufi? Sannan kuma wannan zai kasancewa side hustle naka ko kuma full time hustle. Kaga kamar ni yanzu freelancing gaskiya ni side hustle ne a wurina. Menene side hustle? Wato time to time nake freelancing. Misali na ga na ɗan je ƙasa, ina buƙatar kuɗin da zan ci gaba da harkokina, kawai zan ɗan koma freelancing na kwana 2, ina ɗan tara jari kawai sai in ajiye shi kuma. Haka ne nake yi. To kai zaka iya cewa okay, to kai kana so ka ɗan tara jari ne, in ka samu jari ka buɗe kasuwa, ka buɗe aiki kasuwanci a garin ku, ko kuma ka buɗe kasuwanci online. Da zaran ka samu jarin ka zaka iya barin harkan freelancing, ko kuma ka ce a kai full time kawai freelancing zaka riƙa yi a rayuwanka. Duk zaka iya, ba wai wani ne zai zo ya ƙayyade ma ga abin da zaka yi ba. Ina fatan kuna ganewa. To amfanin freelancing kenan. Sannan kuma reason da yasa nake so 'yan arewa mu koyi freelancing, mafi yawan 'yan kudu nan suna harkan freelancing, suna samun kuɗi ta freelancing. Duk da cewa ba aiki ne wanda zaka ce ka zo yau gobe ka samu. Yes, zaka iya zuwa yau gobe ka samu, amma dai freelancing bayan da zaka yi ka ce ka yi freelancing baka samu ko naira 5, sai dai baka san yadda ake. So a taƙaice 'yan arewa ya kamata a ce mu falka, mu yi ƙoƙari mu koyi wannan freelancing ɗin. Kamar yadda kuka sani, ba zan ba ku biya ni ko naira 5 ba, wannan kawai kyauta nake so in koya muku domin kowa ya samu ya amfana. Abin da nake so da ku kawai ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi sharing, sannan kuma ku yi commenting idan kun ji daɗin wannan bidiyon, sannan kuma ku haɗa ni cikin addu'anku. A taƙaice kenan. In kuka lura a Nigeria ko kuma most African countries ɗin za ga akwai high rate of unemployment, ba aiki. Za ga youths kana ka tashi kawai ka kwanta, ka tashi ka kwanta, ba abun yi, kana neman ka siya takalmi amma sai ka je ka roƙa wani. To in kana harkar freelancing ɗin za ga cewa ko da baka samu ka siya yau ba, sai za ka samu ka siya, domin me? Ko kuɗinka bai kai yau ba, in ka ɗan yi job na kwana 2 za ka samu kuɗin da za ka kashe ko kuma kuɗin da za ka siya. Ina fatan kuna ganewa. Sannan kuma za ga kana da waya amma baka samun kuɗi da shi, sai dai kana kashe mai kuɗin data kawai. Yau ka sai data, gobe ya ƙare, jibi ka sai data, kana ta ɓata kuɗin ka data, baka samu return. A taƙaice freelancing is very very important, dukkan mu mu samu mu koye shi. Kamar yadda mutane ke TikTok da WhatsApp, haka za ka iya amfani da internet domin me? Ka samu kuɗi online. Za ka iya samun kuɗi wato ta Upwork, wanda dai zan koya muku, wato freelancing kenan. To ba lallai ne sai kana da connection ba, na riga na faɗi wannan a baya, amma dai na ƙara maimaitawa ne kawai. Abin da na sani shine idan dai kana da internet connection, kana da data, kamar yadda ka san kana chatting a WhatsApp, kana chatting a Telegram, kana chatting a Facebook, kana scrolling a TikTok, YouTube, to haka za ka yi amfani da wayanka ka yi harkoki domin me? Ka samu kuɗi online. So wannan shine zai zamto ƙarshen part 1 ɗin nan. Kawai na kawo muku wannan bayanan ne saboda ku san me kuke so ku yi. Ku san me kuke so ku yi. So a next part ɗin Allah yadda za mu je kai tsaye zuwa ga yadda za ka yi registration har dai zuwa ga wani part ɗin. So a taƙaice kenan, ku biyo ni a next part ɗin. Duk videos ɗin they are already available. Kawai in kuka duba za ku ga cewa na sa su a premiere ne. One next part ɗin zai kasance gobe ne. So assalamu alaikum.